أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu iko da damar fitowa a daidai wannan lokaci a ƙarƙashin wannan shiri da muke gabatarwa na fassarar mafarki domin mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Mun yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya ba mu ikon riskar wannan lokaci. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana lafiya, ya ƙara ba mu ikon godiya a bisa ni'imar lafiya da imana albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam, ya kuma ƙara cika zuciyarmu ya timbatsa ta da hasken ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. A gurguje yan uwa, kamar yadda kuka sani, Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar adda, ita ce a wato take kawo muku wannan program na abin da ya shafi wato fassarar mafarki. Kamar yadda yan uwa suka sani, a wato wannan ƙungiya tana nan a cikin garin Kano a bayan jami'ar Northwest, kuma muna gabatar da abubuwa daban-daban na abin da ya shafi wato harkar addu'a da kuma abin da ya shafi magungunan gargajiya. Duka dai muna yi ne domin taimakon al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. A yau insha Allah da himmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu kawo muku wato fassarar mafarkai guda uku a lokaci ɗaya. Na farko wato akwai fassarar mafarkin wato kuka, wanda ya ga yana kuka a cikin baccinsa, menene wato ma'anar wato wannan mafarkin nasa? Sai kuma na biyu shine wato fassarar mafarkin dukiya, wanda yi mafarkin ya mallaki dukiya a cikin bacci, ko kuma ya raba dukiya a cikin bacci, ko ya ga dukiya da idansa a cikin bacci, shi ma wannan menene hukuncinsa? Sai na uku wato fassarar mafarkin fitsari a cikin bacci, mutumin da ya ga yayi fitsari a cikin baccinsa, shi ma menene hukuncin wato mafarkinsa? A ƙarƙashin fassarar da magabata suka fitar, suka tabbatar da wato hukuncin wato a mafarkinsa. In uwa, kamar yadda kuka sani, duk wannan abin da muke yi muna yi ne wato don mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma kowanne mutum yana taimako a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu da abin da Allah subhanahu wataala wato ya albarkace shi da shi. Shi yasa har kullum muke ƙoƙarin fitowa. Wani zubin ku gan mu mun fito muna fassarar mafarki, wani zubin ku ga mun fito muna tallata wato magunguna da muka haɗa don amfanar da ku, wani zubin kuma ku ga mun fito wato muna yin raddi ga waɗanda suke ƙoƙarin tauye darajar shugaba jagaba mafaka matsira majingina abun gadara sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ka qadri wa miqdaril azim. Duka wannan muna yi ne dan mu amfanar da al'ummar sallar Annabi alaihi salatu wasalam da abin da Allah subhanahu wataala wato ya albarkace mu da shi na wato ilimi. Da haka ƴan uwa, muna roƙonku idan wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai tarin albarka, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba ku dama duk lokacin da muka ɗora wato wani fassara da mafarki ko wani asiri da zai amfane ku, ko fa'idar wani maganin gargajiya, ko kuma wani raddi wanda muke yi wa waɗanda suke tauye darajar Annabi alaihi salatu wasalam, to idan kun danna subscribe, kun danna alamar ƙararrawa, to muna ɗorawa akan wannan pejin za a sanar da ku Assankawi TV fa sun ɗora abu kaza, kuma ku je ku kalla ku amfana. Yawa shine amfanin yin subscribe din. Yin shiya kuma yana wato ƙarfafar mu da ku da mu duka gaba ɗaya mun yi musharaka a cikin ladan abin da muka amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam idan kai mana shiya. Da haka yan uwa, za mu fara da mafarkin farko, shine wato mafarkin wato kuka a cikin bacci. Wato abin da malamai suka fassara, na bibi fassarorin malamai da yawa, to sai na ɗan yi wato talhisi na wato tattare kusan wato na duba gaba ɗaya duka ma'anonin malaman, sai na haɗe su guri guda na fitar da natija ƙwaya ɗaya. Abinda wato mafarkin kuka a cikin bacci yake ishara, yana ishara ne wato akan wato faruwar farin ciki, yaye kunci da damuwa, riskar wata nasara, fita daga wato wani abu na bakin ciki a sha'anin rayuwar ma'abucin wannan mai wannan mafarkin. Idan kai mafarki kana kuka a cikin baccinka, to ishara ce ta za a ɗauke ma wata damuwa, za a ɗauke ma bakin ciki, za ka riski wata nasara, za ka shiga sabuwar rayuwa wacce take cike da Wato farin ciki da nishaɗi da jin daɗi. Ko kuma waɗansu malaman suka ce wannan ma duka yana ɗaya daga cikin abin da ake abbarawa a cikin fassarar mafarkin kuka. Idan mutum yi mafarkin kuka, zai samu farin ciki da nishaɗi da jin daɗi a rayuwarsa, sannan kuma rayuwarsa za ta yi tsawo, zai wato zai jima a duniya kenan. Shine malamai suka ce amma idan ya zamana wannan kukan da ake yi wato ana yin kururuwa, ana ɗaga murya a cikinsa, to wannan ishara ce ta wato faruwar baƙin ciki, damuwa ga ma'abocin wato mai wannan mafarkin. Idan kai mafarki kana yin kuka amma kukan babu ɗaga murya, babu kururuwa a ciki, to ishara ce ta fita daga damuwa da cikar farin ciki da jin daɗi, wato shiga wata sabuwar rayuwa wacce take cike da nishaɗi da farin ciki. Amma idan ya zama na kukan da kake yi wato da akwai kururuwa, akwai ɗaga murya a ciki, to ishara ce ta wato saukar wani baƙin ciki da damuwa a sha'anin rayuwarka. Allah ya kiyashe mu, albarkacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da haka wannan shine abin da a taƙaice abin da za mu bayani akan wato fassarar mafarkin kuka. A ƴan uwa, kamar yadda kuka sani, wato a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya, akwai abubuwa da yawa da muke haɗa don amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. So amma ina tunanin kafin dai mu ci gaba da wato fassarar wannan mafarkin na abin da ya shafi dukiya, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu kawo fassarar mafarkin kuka, fassarar mafarkin dukiya, fassarar mafarkin fitsari. To yanzu mun kawo fassarar mafarkin wato kuka, abin da ya rage yanzu fassarar mafarkin dukiya da kuma wato fitsari. Da haka yanzu abin da za mu kawo menene ma'anar wato fassarar mafarkin dukiya a cikin bacci. Amma kafin haka yan uwa, akwai wato wani sabulu da a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da harkar addu'a muke haɗawa da kuma wato hayakin wannan sabulu. Duka wannan sabulun wato yana da matuƙar tasiri a gangar jikin wato mutumin da yake yana ɗauke da wato sihiri a jikinsa, ko kuma matsalar aljanu, ko lalacewar harkokin kasuwa, ko kuma yana ɗauke da wata rashin lafiya majahuliya a gangar jikinsa, wacce za ka ga wato mutum ana rashin lafiya tana yawan damunsa, za a je asibiti a yi awo, a yi test, ya dawo a ce babu komai, babu wani abu da yake damunsa. Idan aka dawo gida cuta ta uzura masa, ta matsa masa. To duka wannan sabulin, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi wato lalata sihirin jiki, lalata binne, warware sihirin jiki, dafa'i, jalabi, ibdali, matsalar wato aljanu, abin da ya shafi wato farin jini a cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, mutum ya zama yana da farin jini da kwarjini a harkar kasuwarsa, ya zama na budurwa tana da kwarjini da farin jini a tsakanin wato a cikin wato samari, ko kuma irin aljanin da suke hana mata aure ko barar da ciki ko abin da kama da haka, duka idan aka yi amfani da wannan sabulun ana samun warwara. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da matuƙar tasiri sosai wannan sabulun. Yace ake amfani da shi, ga hayakin sa. Yace ake amfani da shi, ana wanka ne da shi kamar ya ce ake wanka da normal sabulu. Zaka shiga ban daki da shi da sosanka da komai, amma shi sharaɗinsa idan ka mallaka ka fara amfani da shi, to za ka daina amfani da kowanne kalar sabulu, shi ne zai zama sabulun wankanka da'iman kawai sai ka gama karar da shi. Duk lokacin da ka shiga wanka ka fito da danshi danshin ruwa a jikinka, already ka tanadi garwashin wuta, sai ka ɗauko wannan hayakin ka tirara gangar jikinka da wannan danshi danshin ruwan ya kama jikinka sosai. To idan wannan sabulun da hayakin suka tasirantu da gangar jikinka, na rantse da Allah, ko baka yi wani abu na abin da ya shafi wato jalabi ko dafa'i ko abin da kama da haka ba, za ka ga wato ya zame ma raddi. Menene raddi? Ya zama na duk lokacin da wani ya ɗauki wani asiri ko wani abu na cutarwa ya jefe ka da shi, to zai koma kansa, zai tasirantu da shi, kai ba zai yi nasara da rinjaye a kanka ba. Yan uwa, kamar yadda muke faɗa har kullum, duk waɗannan abubuwan da muke yi ba wai da ka muke fitarwa ba, muna ɗauka ne a cikin wato asararan bayin Allah waɗanda suka fitar domin mu haɗa mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Don haka a yanzu mu ci gaba da wannan fassarar mafarki. Wato fassarar mafarkin dukiya a cikin bacci, abin da malamai suka ce, wato shi fassarar mafarkin dukiya wato yana ishara ne akan wato suna ganin cewa idan mutum yi mafarkin dukiya, kamar akwai yanayi na abin da ya shafi wata damuwa da take damunsa a sha'anin rayuwarsa. Mutum yana da ko kuma irin mutum yana ɗauke da kamar sha'ani na ko rashin ko mantuwa haka za a ce, ko wani wahami dai haka, wannan akwai ishara na wannan a cikin bacci. To amma malaman suka ce Wato fassarar mafarkin dukiya a cikin bacci yana ishara akan wato riskar dukiyan da kuma alkhairi mai tarin yawa. Waɗansu malaman suka ce wato mafarkin dukiya a cikin bacci yana bayyana kamar wani wahami da mutum yake ɗauke da shi ko wata damuwa. Waɗansu kuma suka ce a idan ba mutum yi mafarkin dukiya a cikin bacci, wannan yana ishara ne kawai albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai tabbatar masa da wannan dukiyar, a zahiri zai riski wannan dukiyar. Har ma suka kafa hujja da ayar da take cewa wato a almalu wal banun zinatul hayatid dunya, wato da dukiya wato da 'ya'ya ado ne na wato rayuwar duniya. Yawa, waɗansu suka kafa hujja da wannan suka ce to in da yara ka ne idan mutum yi mafarkin dukiya, to a zahiri ma Allah zai kawo wannan dukiyar da alkhairi kuma mai tarin yawa. Yawa, wannan shine abin da malamai suka tafi a kansa. Sai abin da ya shafi wato mafarkin mu na uku, wanda shine na ukun ƙarshe a fassarar mafarkin wato fitsari a cikin bacci, wanda malamai suke abbara shi suke cewa idan mutum yi mafarki wato a mafarkin wato a fitsari a cikin bacci, kamar ishara ce ta rasa wani abu a sha'anin rayuwarsa. Yawa, ishara ce ta rasa wani abu a sha'anin rayuwarsa, wanda wannan abun kuma yana ƙoƙarin zuwan masa, to akwai wani dalili da zai zo kuma ya dakatar da wato riskar wannan abun. Wal Allah ya zamana akwai wani alƙawari da aka yi wa mutum, to akwai wani alƙawari da aka yi masa na zuwan wani kuɗi ko wani abun da zai amfanar da shi ne, to zai iya yiwuwa a misali a samu wani dalili da zai iya doɗe wannan ƙofar wato da za ta buɗe alkhairin ko alkawarin ya riske shi. Wannan malamai suna ba da labarin haka, a duk da cewa waɗansu malaman suna ba da labarin kamar wato shi mafarkin fitsari wato kamar yana da alaƙa da abin da ya shafi wato gargaɗi. Ana yi wa ma'abucin wannan mafarkin wato gargaɗi, akwai waɗansu ayyuka da yake aikatawa marasa kyau, ana buƙatar ya sauka daga kan wannan doron ya nemi gafarar Ubangiji ya koma ga Allah subhanahu wataala. Waɗansu kuma malaman suka ce a'a, shi fa mafarkin fitsari a cikin bacci ishara ce ta wato akwai wata mu'amala da mutum yake aikatawa ta harkar kasuwa ko abin da kama da haka, to a wannan mu'amalar Allah subhanahu wataala zai riskar da shi riba mai tarin yawa. Malamai ma suka ce a wannan mu'amalar kada'iyatan yana magana ne akan mu'amala ta abin da ya shafi kuɗi. Akwai mu'amala ta kuɗi da mutum yake aikatawa. Yawa, a wannan mu'amalar kuma Allah zai bashi wata iriyar riba a ciki, riba ta dukiya mai tarin yawa. Yawa, za ta zo masa kuma ba da nisa ba, a kusa, in ji malamai. Wannan shine a taƙaice wato fassarar mafarkin wato abubuwa guda uku da muka kawo: fassarar mafarkin wato dukiya a cikin bacci, fassarar mafarkin fitsari a cikin bacci, da kuma abin da ya shafi wato fassarar mafarkin kuka a cikin bacci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri, albarkacin shugabanmu Annabi alaihi salatu wassalam. Muna fatan a inda muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya riskar da mu sirrin daidai, a inda kuma muka yi kuskure, dama mu ƴaƴan adam ne masu aikata kuskure, amma Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa mafi alkhairi daga cikin masu aikata kuskure su ne waɗanda idan sun yi kuskure suna neman gafarar Ubangiji. To astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah ka yi mana gafara, ka gafarta mana zunubanmu. Allah subhanahu wataala ka binne munanan ayyukan muka bayyana kyawawa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. As-Sanka Native and Islamic Medicine Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.